Taimaka wannan gidauniya, su ma muna musu fatan alheri. Allah ya saka musu da alheri. Madalla, san barka. Daga ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, inda aka wannan taro lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
A kansa insha Allah muna nema ko muna addu'a, muna neman Ubangiji Allah ya dakatar da mu akan wannan turbar duka ga waɗanda kowa ya zo wannan taron lafiya, Ubangiji Allah ya mayar da shi.
Mai girma gwamna mutum ne da yake tausayi. A cikin irin tausayi da yake da shi, ya kirawo kafatanin birni da kewaye na 'yan kasuwa na jihar Kano, manyansu da ƙananansu, domin a tattauna a samar da wata matsaya wacce take za a samu sauƙi, musamman al'ummar jihar Kano. Wannan gidauniya gidauniya ce da ta yi kamanceceniya da irin tamu gidauniyar da muke taimakawa al'umma lungu da sako. Shi ya sa muka ga muna da sha'awar ga mun taimaka ƙwarai da gaske a wannan gidauniya ta Light Charity Foundation. Muna da ƙungiya, ko in ce gidauniya ta Munzali Dambazau Foundation, da muke gabatar da aikace-aikace birni da karkara, a ƙarƙashin kuma sahalewa ko da jagorancin mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Muke gabatar da irin wannan aikace-aikace da tallafin abinci, uniform, littattafai da sauran tallafa marayu wanda suke a ɗaiɗaikun gurare da kuma na wanda aka killace kamar Nasarawa.
Sunana Ambassador Rufa'i Bunyamin Makarari. Su ne director na Light Charity Foundation for Humanitarian and Societal Development. Mun shirya wannan taro domin mu kira al'umma, mu ga musu halin da al'umma suke ciki, sannan su fito su taimake su da yanayin tsadar rayuwa da ake ciki da wannan matsalolin da ake ciki, su fito su taimaka musu, musamman a lokacin azumin Ramadana. Kaɗan daga cikin ayyukan, muna ƙoƙarin tallafa marayu da masu buƙata ta musamman da kuma marasa ƙarfi, da kuma koya wa samari sana'o'i da sauransu. Kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da su fito su taimaki al'umma ta hanyoyi daban-daban, ta hanyar taimaka musu da koyi da harkokin sana'a, a ba su jari, a koya musu sana'a, a ba su jari, sannan a sama mutane aikin yi, sannan a zo a tallafa wa marayu su ma su zama 'ya'yan kamar 'ya'yan kowa, maimakon yadda ake barin marayu a watse, ya zamanto ba su da masu kula da su. To su fito su taimaka musu domin a zo a gudu tare a tsira tare.